Man takallama fi kalamillah bila ilmin kana kalamuhu mutanaqida. Haka duk wanda ya magana cikin addinin Allah subhanahu wataala ba tare da ilimi ba, sai ka tar da maganan shashen na warware shashe. Walam yahsul lahu qawlun yu'qal, sai kaga bai da magana da zai kama hankali. Yanzu da Allah, wannan sufaye, wannan yan Shi'a, maganar da suke yi, mutum ya zo ya karanta ma hadisi, ya karanta ma Qur'ani masalan, sai kaga abun da yake aikata, ka yarda cewa wannan ya san abun da yake ko ya sani? Bai sani ba. Mutum yanzu za a zo hadisai ga suna akan haramcin mi maza da mata su wannan akalla shay, ka gane, ban ba nahiyatul shirkiyat ba da suke da shi, amma mi nahiyatul masalan al-bid'a wal ma'asi, ai ko hankali bai wawa. Yanzu kai da kanka yanzu aka zo ka zo kawai ka tar da mutane ana zamne maza da mata, ko ana zamne ka tar da iyalinka cikin su, ka san mai hankali mi ya san me zai ji. Amma a zo ana waƙa, mata ma suna waƙa, suna ma mi, suna ma kakkarye, wai zikiri wa ake zikiri? Wannan ba shaidan ake kira ba, shi ma yana gurin da ya bar su mi ya tahiyar shi, tunda shi ya ga wannan su nasu ma ya yi. To wannan da Allah zai zo yi maka magana da zai kama hankalinka? Ba yadda zai, dole in yayi magana sai dai ya warware kanshi. Tun da yanzu za ka zo ka kama shi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abun da yake yi da yake dangana shi ga addini, za ka ga nan da za a yi tuka da warwara, tun da ba yadda zai tsaye magana ya zama tsaye. Tayyib, ya ce cewa kenan haka ne wanda ya magana cikin addini bida ilm walam yahsul lahu qawlun yu'qal, ba za ya samu magana da hankali yake kama shi.